Dukkan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani bincike wanda Dr. Barista Audu Bulama Bukarti ya gabatar, cewa wata cibiya mai bincike ta gano cewa akalla an yi garkuwa da kimanin mutum wato 4,722 a faɗin Najeriya, mafi yawa a arewacin Najeriya ne. Haka zalika an karɓi biliyoyin kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, wanda ko kamfanoni ba sa samun riba irin wannan a shekara. Abin da fa ɗaure masa kai shine mafi yawan kuɗaɗen da karɓa na fansa, 'yan ta'addar Boko Haram ne suka karɓa, waɗanda suke kiran cewa suna aikin shiga aljanna ne ko suna yi ne da nufin neman lada. Bidiyo ne mai kimanin minti 9 wanda yake kunshe da bayanai masu kyau, masu muhimmanci game da matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya. Bari mu kalli wannan bidiyon.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Na so ne in yi takaitaccen tsokaci akan wani rahoto da ya fito yau, wanda yake nuna tsananin ta'azzarar rashin tsaro a arewacin Najeriya, daidai lokacin da 'yan siyasa ke ta ikirarin cewa suna nasara wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko kuma sulhu da su. Wannan rahoto a yau yau ɗin nan ya fito, kuma ya fito ne daga wata ma'aikata ko kamfani da ake kira SBM Intelligence, wadda kamfani ne na binciken tsaro wanda suke zaune a Lagos. Sun fidda rahoto cewa daga watan 7 na shekarar da ta gabata, wato 2024, zuwa watan 6 na shekarar da muke ciki 2025, ma'ana shekara ɗaya ko wata 12 da suka gabata kenan, kimanin 'yan Najeriya 4,722 'yan garkuwa suka kama suka yi garkuwa da su, mutum 4,722. Kuma idan ka duba alƙaluman za ga sama da kashi 60 ɗin waɗanda aka ɗiba a arewa ta yamma aka ɗebe su, kuma sama da kashi 80 ɗin jimillan mutum 4,722 nan da aka ɗiba a arewacin Najeriya aka ɗebe su. Za mu shiga lissafi dalla-dalla na jihohin, amma 'yan uwa ku ɗan tsaya ku ɗan yi tunani tsam. Yau ko kaji ne aka ɗebi guda 4,000, kai ko kiyashi ne aka tara guda 4,000 guri ɗaya, ai suna da yawa sosai. Bare ɗan adam mai rai, maza da mata, yara da manya, ba su jo ba su gani ba, musulmi da kirista, kawai aje ana ɗiban su kamar kiyashi. Kuma wannan rahoton yake sake tabbatar da matsayin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a matsayin helkwatar garkuwa da mutane na duniya. Mutum 4,700 fa a shekara ɗaya, a wata 12. Kuma an kashe sama da 700 a wannan lokacin a wurin kidnapping ɗin. Sannan masu ɗiban mutanen nan sun buƙaci wato kuɗin fansa kimanin biliyan 48. Biliyan 48 a shekara ɗaya suka nema kuɗin fansa, aka yi ciniki da su, aka biya su biliyan 2 da miliyan 570. Biliyan 2 kenan, miliyan 2,570 aka biya su. Kaga kenan daga wannan kuɗin za ka gane cewa ba wani kasuwanci da ya kai kidnapping riba a Najeriya yanzu. Ba kamfanin da ya isa ya samu ribar biliyan 2 da miliyan 500 bai yi aikin tsaye ba, bai yi na zauna ba a Najeriya a yanzu, amma su kidnappers suna karɓa. Kuma ma rahoton yana nuna cewa wai saboda tashin farashi da tashin dala, su ma kidnappers sai suka ƙara farashinsu. Bari dai mu shiga wato rahoton dalla-dalla. Za mu ga cewa jihar da aka fi ɗiban mutane, bari ma in sa muku ga rahoton nan, wato ga wani ɓangare na rahoton kamar map ɗin da suka saka. Za a ga cewa wato a jihohin arewa ta yamman ma jihar Zamfara ita tafi kowanne samun wato illata. Domin rahoton yana nuna cewa kimanin mutum 1,064 aka ɗiba a Zamfara. Daga Zamfara sai jihar Kaduna mai mutum 483. Daga nan kuma sai jihar Katsina mai mutum 435. Kaga kenan duka jihohi manya manya uku na sama Jihohin arewa ta yammacin Najeriya ne. To daga nan kuma sai kuɗaɗen da aka karɓa, domin kuɗaɗen da aka karɓa su ma suna nuna cewa mafi yawan matsalar nan a arewacin Najeriya ne. Amma babban abin mamaki shine kuɗin da 'yan Boko Haram suka karɓa na kidnapping ya fi wanda 'yan bindiga suka karɓa ma yawa. Ga wato zanen da su wannan kamfani suka yi suke nuna yawan kuɗaɗen. In muka kula za mu ga cewa jihar Borno kimanin miliyan 775 da dubu 200 'yan kidnapping suka karɓa a matsayin kuɗin fansa. Wannan 'yan Boko Haram ne suka karɓi kuɗin nan, miliyan 775. Sai jihar Kaduna inda aka karɓi miliyan 415. Daga nan kuma sai jiha irin su jihar Katsina da sauran jihohi, har da su jihar Delta, wannan har da jihohin kudu. Kai babban abin kunya ma, hatta a Abuja babban birnin tarayya an karɓi kimanin miliyan 153 a matsayin kuɗin fansa a cikin Abuja ba. To ka gan Abuja ba a zauna lafiya ba, ina za a zauna lafiya? Kuma kuɗin nan kada ka raba ɗaya biyu shine zai ƙara ma ta'azzara matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Domin kuɗin nan da kidnappers ɗin nan suka karɓa ko suka kwata ko suka yi fashin su, miliyan 2,570 za fa su yi amfani da su ne su sayi ƙarin makamai, za su yi amfani da su ne su sayi ƙwayoyi, za su yi amfani da su ne su sayi ƙarin babura, kuma za su ci gaba da amfani da su ne wajen abubuwa irin waɗannan waɗanda da su ne za su ci gaba da cin zarafin mutane, su ci gaba da ɗiban mutane yadda suka ga dama. Kuma haka na faruwa daidai lokacin da gwamnati take ta da'awar cewa wai tana cin ƙarfin matsalar, tana cewa tana nasara. Yau sai a ce an yi sulhu da 'yan bindiga sun ba da mutum kaza, gobe sai a yi sulhu da su a ce sun, amma in ka duba wato ƙididdigar za a ga wani ɗan kaɗan suke ɗiba daga ɓangaren abin da wato suka kama na mutane sai su ba wa gwamnati, sai gwamnati ta zo tana wa kanta tafi tana murna a Abuja, su kuma suna karɓan kuɗi a hannun mutane bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba. Kai hatta waɗanda aka karɓa a Abujan, na tabbata kun ga rahotannin da suke nuna cewa sai fa da suka riga suka biya kuɗin fansa, sai kuma 'yan bindigan suka ba da su ga gwamnati, ita kuma gwamnati sai take murnan cewa ta yi nasara kenan. To don Allah wace ƙasa ce za a ɗebi mutum 4,722 a cikin wata 12? Kai bari mu ga a kowane wata wai mutum nawa ake ɗiba ma kenan a wannan lissafin. A kowane wata in ka buga 4,722 so 12, za a ga a kowane wata aƙalla ana ɗiban 'yan Najeriya 393. Kaga kenan a kullum in ka raba wata kwana 30 ana ɗiban 'yan Najeriya sama da 13 a matsayin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙasar da akwai gwamnati, akwai jami'an tsaro. Amma idan mutumin da wato ba wani idan mutumin da ya soki gwamnati ne, ya soki 'yan siyasa, to kai tsaye za a ga cewa an tura mutane sun kama shi ko ma sun wulaƙanta 'yan uwan shi da sauransu. Wannan rahoton yana nuna cewa hare-hare kawai da aka kai na garkuwa da mutane, hare-hare 997 aka kai a shekara ɗaya. A shekara ɗaya, wace irin ƙasa ce wannan? Kuma wato gwamnati ta gane cewa wannan matsala ta rashin tsaro, wannan matsala ta garkuwa da mutane ba za ta taɓa ƙarewa ba matuƙa mutanen nan za su ci gaba da ciniki. Kamar wanda ya buɗe shago ne, in dai zai yi ciniki ya samu riba, duk wata 12 yana samun biliyan 2.5 har da 'yan canji, to me yasa zai rufe shagon? Kuma gwamnati da take cewa za ta yi sulhu da su, in dai ba wannan kuɗin za ta ba su ba, wanda a kowane shekara ɗaya ke karɓan miliyan 2,500, miliyan 2,500, ta ina zai daina wannan abun in dai ba abin da ya fi wannan riba ka bashi ba? To in dai ba kuɗin gwamnatin za a kwashe a ba su ba, saboda su 'yan gata ne a ce an yi sulhu da su ba, ta yaya za a magance matsalar nan? Babban hanyar magance matsalar nan shine a toshe hanyar kai wa waɗannan mutanen kuɗi, ya zama kwata-kwata ba za a iya ba su kuɗin ba ko ana so a ba su. Kuma Ya zama an toshe hanyar kuɗin ma da yake gurinsu a hana su kashewa, tunda ai ba a daji suke kashe kuɗin ba, cikin gari dai suke zuwa su kashe kuɗaɗen. Sannan abu na biyu, a tunkare su da yaƙi, a kai musu yaƙi har gida, a hana su sakat. Sannan abu na uku, a toshe hanyoyin shigo da makamansu da ƙwayoyinsu, musamman waɗanda suke fitowa da shi daga ƙasashen waje. In ba a yi haka ba, gwamnati ba da gaske take ba, kuma yawan kuɗin da suke samu, matsalar ci gaba da ta'azzara za ta yi. Arewacin Najeriya an aka yi wasa sai an rasa gurin da za a zauna in ba a yi da gaske an magance mutanen nan ba. Allah ya kiyaye.
Ce uwa masu kallo, Allah mu kuma bayan kallon wannan bidiyo wanda yake cike da abin da na san ya tashi hankalin da yawa daga cikin mu, kuma wala Allah wasu sun yi kwalla, ta iya wani ya ji ya ƙara raina kansa da yankinsa, wace irin al'umma ce. Sakamakon da za mu fita da shi a cikin wannan bidiyon shine mu arewacin al'ummar arewacin Najeriya mutane ne, amma kuma kamar ba mutane ba. Ina nufin daga cikin mutane akwai waɗanda in ka tattaro ɗabi'unsu da hankalinsu da wayewarsu da sanin ya kamata su ka auna da na dabba, za ka ga fifikon kaɗan ne. To ina jin tsoro 'yan arewa ku gafarce ni, kada mu zama cikin irin waɗannan, saboda irin ɗabi'ar su tinkiya, irin su jaki, irin su ainihin wato kaji waɗanda za a kama su ma na gida, waɗanda za a kama a yanka in an so a saida, ba su da wani katabus da za su iya yi. Haka tunanin 'yan arewacin Najeriya yake a yau. Abin takaici, duk irin wannan wulakancin da ake mana, inda a ce zaɓe zai zo, da yawa daga cikinmu za a iya ba su kuɗi a canja musu ra'ayi. Ba yanda za ka yi ɗan adam wajen ya ce ga wanda yake zato yake ganin zai zame masa maslaha a cikin ƙasarsa. To ba abin takaicin shine ya zamanto babu manufa mai kyau. Wani daga cikinmu ana iya ba shi kuɗi a canja masa ra'ayi bayan ta bayyana a gare shi cewa akwai matsala a cikin wannan lamari. Yayin da wani daga cikinmu babu abin da za a bashi, kawai propaganda zai bi. Ya ji ana zagin wani, shi ma sai kama zagin sa. Ya ji ana yaban wani, shi ma sai kama bansa. Wani kuma duk ba wannan yake duba ba, yakan duba inda mutane suka fi, shi ma sai ya nan wajen. To rashin kyawun ra'ayi da rashin matsaya madaidaiciya shine abin da yake cutar al'ummar arewacin Najeriya. Duk inda muka yi da ɗaukar zafi sanda ake gane mana azaba, zaɓe yana zuwa, ƙanƙanin abu yana iya canja mana ra'ayi. Shi yasa wasu aka babba su taliya suka yi zaɓe. To don haka mu a ganin mu 'yan arewacin Najeriya ba za su fita da kaskanci ba sai abubuwa kusan tabbata. Abu na farko shine uwa uba. Ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya musulmi kwata-kwata bai dace da tsarin demokuraɗiyya ba. Tsarin demokuraɗiyya kwata-kwata bai dace da ɗan arewacin Najeriya ba. Wataƙila zai iya samun sassauci a ƙarƙashin tsarin da ko da a ce tsari ne na diflomasiyar Bature, to wataƙila tun da ba tsari ne na demokuraɗiyya ba kamar mulkin soja, ta iya wa ɗan ga sassauci. Abu na biyu da zai kawo ɗan Najeriya wato amma abu mafi kyau wanda ya fi dacewa da ɗan Najeriya shine tsarin Allah. Tsarin shari'ar musulunci shine abu mafi kyau da ya fi dacewa da ɗan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya. Yanayi na biyu wanda zai ba mu mafita shine gyara halayenmu da yin zaɓe nagari, wanda wannan shi ma abu ne mai matuƙar wahala. Domin idan tushen abin mai matsala ne, to ko mun gyara wannan matsalar za ta ba mu tangarɗa. Sai dai idan muka gyara za mu iya ganin sassauci sama da a ce ga matsalar tushen abin ga kuma matsalar mu ta kanmu. Matsala ta uku da abu a yanayi na uku da zai samu fita daga waɗannan matsalolin shine gyaruwar shugabanni. Ya zamanto suna fitowa zaɓe da kyakkyawan niyya da nufin ceton al'umma, ba na nufin sata kuɗi ko tara dukiya ko neman shahara ko son mulki ba. To idan waɗannan abubuwa suka tabbata, ba shakka ko ɗaya daga cikinsu ya tabbata, za a samu sassauci. To idan muka ɗauko abin a ƙarƙashin tsari na demokuraɗiyya wanda aka ce an shiga bisa larura, ta yaya ne za a samu mafita? Shine abubuwa biyun su tabbata. Na ɗaya, talaka ya gyara halinsa ya yi zaɓe na gaskiya. Na biyu, 'yan takara da suke fitowa a yi ƙoƙari su yi ƙoƙari su gyara halayensu, su riƙa fitowa da kyakkyawan manufa. Wannan zai iya kawo mana sassaucin matsalar da muke ciki. Amma yanayi mafi kyau wanda za mu fita daga matsala shine wato ƙasar mu ta tafi akan mulkin da ba wannan tsarin na demokuraɗiyya ba. Ina kira ba ne da a kifar da demokuraɗiyya ko a yi juyin mulki, ba na fatan wato ba ina kira ba ne zuwa ga haka, amma dai ina faɗin abin da yake waƙe yi. Matuƙar demokuraɗiyya a Najeriya ta tafi a salon da ta tafi. Ko ba mu ce demokuraɗiyya ba alheri ba ce ga duniya. Ƙasashen duniya da yawa suna demokuraɗiyya suna zaune lafiya. Amerika suna demokuraɗiyya suna zaune lafiya. Faransa suna demokuraɗiyya suna zaune lafiya. Duk ƙasashen duniya da suke demokuraɗiyya, babu ƙasar da zaka je ka tarar demokuraɗiyya ta zai musu ƙarfin ƙafa, ta zai musu alaƙaƙai irin ƙasashen yammacin Afirka. A yammacin Afirka ma ba kamar Najeriya da Nijar. Mu ne mafi koma baya, mu ne mafi shan wahala, sai kuma sauran maƙotanmu waɗanda su ma suke shan wahala tare da mu. Amma dai mafi munin demokuraɗiyya ita ce wacce ake yi a Najeriya da Nijar, ba dan dokokin da ke cikin demokuraɗiyyar sun shimfiɗa ka ba, Sai dan zaluncin wasu shugabanni waɗanda suke zuwa wani lokacin su yi wa tsare-tsaren kundin mulki a mulki gyare-gyare, su masa kwaskwarima, a saka abin da zuciya take so. Yana wani lokacin ma ake facakali da wasu dokokin, ake gina mulkin akan doro na da ƙashin baya na san zuciya. Inda za a tafi akan demokradiyya yanda take, to za a ga sassaucin fitintunu ba, amma dai ba kamar yadda za a gani idan addinin Musulunci aka sa a gaba. To saboda haka 'yan Najeriya ya rage namu na mu gyara hali, mu kuma san wa za mu zaɓa, su ma kuma shugabanni ya rage nasu da su gyara hali, su san dan me za su yi mulki. Idan ma ba a gyara ba, lokacin a gyara tilas yana tafe, domin kowa ya ga uwar bari zai nemi hanya. Domin idan mutum bai ma gyara dan Allah ba, idan ya ga cewa zaman ƙasar yana nema ga gare shi, in ya ce zai fita waje ana kyamatarsa, ba shi da yadda zai yi, wataƙila dole za su yi tunanin gyarawa, kowa ya zamanto yana yi ne domin al'umma ba dan manufarsa ba. Allah muke roƙo da ya kawo mana aminci, ya mana maganin ta'addanci. Haka matsalar ta'addanci a Najeriya matsala ce ta shugabanci, ba matsala ce ta lalacewa ko gurɓacewar zamani ba kamar da suke cewa ƙarshen duniya ne. Na'am, wannan a dunkule ƙarshen duniya da ma yana ƙunshe da fitintunu, amma mu matsalolin ƙarshen duniya namu na Najeriya na musamman ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.